سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu wannan safiya ta Lahadi, 21 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1444, ya yi daidai da 18 ga watan tara 2022 miladiya in ya tabbata a haka. Mun haɗu a wannan masallaci tamu mai albarka ta Masjidin Nur da ke wannan anguwa tamu ta albarka, bakin fadama, cikin garin Zaria, domin karkare karatun da aka yi ta alkawari bayan gama karatun littafin Talkhis Ahkamul Jana'iz na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mishi. Sashi daga cikin yan uwa sun nemi da ya zama a gabatar da sashi daga cikin karatun da aka yi a aikace, don abin da yake a sunna a tabbace, duk lokacin da za a karantar da wani ilimi mai alaƙa da karatu da aiki, to za ka ga shi karatun kawai ba ya cika wadatuwa ba ne. Dole akwai buƙatun ya zama bayan karatu kuma ya zama a yi a aikace. So da yawa akwai abubuwan da yake a karatu kana ganin kaman ka gane, amma lokacin da aka zo aka sa a aiki sai ka ga kaman ashe kuma ashe ba hakan ba ne, ko kuma hakan ne da kake tunani amma ba yanda kake tunani ba. Wannan yasa za ka ga ko da a tsarin ilimi na boko ne, idan yaro ya kai matakin sakandare, yana zuwa wani mataki sai a raba mashi courses ɗin, ko ya zama zai ɓangaren science, ko ya zama zai ɓangaren art, ko kuma commercial, ko yadda suka karkasa su. Za ga ɗalibin da ya ɗauki ɓangaren science, za ka ga ya fi ƙoƙari wajen gane abin da ake karantar da shi in ya mai da hankali, ba don komai ba sai don bayan an mishi theory a aji kuma za a ja shi a je lab ko laboratory a aikata mishi aikace, sai ga ya fi hankaltan, ya fi gane abin da ake kira a aikacen fiye da abin da ya gane a aji. Kuma wannan ibada ta matsala ta wankan gawa, kamar yadda aka yi ta shelanta kuma shi za mu aikata yanzu, da yawa daga cikin malamai ko 'yan uwana ɗaliban ilimi za ka ci da ana da baya-baya wajen ƙoƙarin zuwa a fahimta, a karanta, a gane, a kuma san yadda za a sanya a aiki. Za ka samu takaici ƙwarai da gaske lokacin da ya zama ɗan uwa ya rasu, za ga za a kewaye gida ana neman wane ne zai iya wanke wannan mamacin, amma a rasa. Wani lokacin a iya kewaye anguwa amma a rasa wanda zai iya wanke wani ko wance da ta rasu. Wani lokacin sai an je wasu anguwa, sai an ɗauko wani limami ko wani ladani daga nesa ya zo. Babu shakka wannan abin takaici ne. Yana ɗaya daga cikin abin da addinin Musulunci ya ɗora mana cikin haƙƙi da ɗan uwanmu yake da shi a kanmu bayan ya rasu, wajibi ne mu wanke shi, wajibi ne mu sanya mashi likafani, wajibi ne mu mishi a sallah, Sannan wajibi ne mu turbuɗe shi a makabarta. Wannan lokacin da ya zama ɗan uwanmu ya rasu sai bai mishi wannan ba, to dukkanin al'umman musulmi na wannan yankin, na wannan garin sun taru sun saba ma Allah. Amma in ya zama an samu wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda yake suka yi ƙoƙari suka yi fice a wannan, suka sauke ma sauran 'yan uwa musulmi wannan nauyin, to sai ya zama an samu dama ko an samu sauƙin haka. To don ya zama na farko mu fahimci wannan ibada, na biyu kuma mu iya itqaninta, ma'ana ba da ita yadda take. Sannan na uku ya zama mun sauke nauyukan da ke kan kawunanmu a kan 'yan uwanmu da suka rasu, sawa'un mu ne ko wani namu. Shi yasa muka sanya karatun wancan littafi. Bayan mun gama karatunta kuma muka yi alƙawaranta cewa za a yi zama irin wannan don gabatar da wannan ibada a taƙaice, kuma bisa ga abin da ya zo a doron nassi na Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi nuni a haka. Don in sauƙaƙe ma kaina wannan karatu, na shimfiɗa karatu zai kasu kamar haka. Na farko, alhamdulillah, kusan duk abin da za mu yi a ciki na ilimi mun gabatar a cikin littafin. Ba kowace matsala ne zan ɗauko ta a lokacin da zan yin haɗa ta da dalilinta ba. Dalilinta ya gabata a cikin karatun littafin, don ya zama in sauƙaƙe ma kaina ko ma mu sauƙaƙe ma kawunanmu. Sannan matsala ta biyu, za mu yi amfani da yaro ƙarami. In ya yiwu za mu iya ɗaura shi a nan gurin, ya zama an gabatar da aikin a aikace kuma ta yadda na nesa da na kusa duk za su gani. Idan ba zai kwanta a nan ba, to za mu sauke shi a ƙasa, sai ya zama an gyara zama a ɗan bubbuɗa saboda waɗanda suke daga nesa su hango kuma su fahimci abin da za mu aikata ko muke aikatawa. Ɓangare na uku, zan so ya zama dukkanin wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani a wata matsala, ya yi haƙuri, bayan mun gama za mu buɗe ko da minti 5, 10 haka na tambayoyi, sai ya shigo da tambayoyin shi, saboda muna ko ana kara ko za a yi karatun ne kamar yadda muke gani kai tsaye, ba za mu so mu ya zama akwai tashwishi tsakanin karatun da kuma amsa tambayoyin 'yan uwa ba. Wannan kusan ina ganin shine tsarin abin da zan gabatar ta ɓangaren shi karatu. Ɓangare na biyu, don ya zama in sauƙaƙe ma kaina kuma ka sauƙaƙe ma kanka kai ma, a duk lokacin da ya zama aka ce gashi za ka wanke gawa, to me ya kamata ka nema? Na farko, ya kamata a ce mu sani ibada ta wankan gawa dole tana neman mutum wanda ya cika sharuɗa ƙwara biyu. Na farko, mutumin da zai ko wanda zai wankan gawan ya zama yana da ilimi. Idan na ce ilimi a nan gurin, ina nufin yana da ilimin ibadan da zai yi. Sannan na biyu, wajibi ne ya zama mutum ne mai hankali, mai cikakken hankali, saboda akwai abubuwan da ba ilimi ne kai tsaye za ka sa ba, za ka haɗa ne da hankalinka da kuma ganin ya kamatanka. Za mu zo mu bayani irin wannan fagen a lokacin da muka zo kan gaba. Sannan na uku, an ce na biyu ta wannan ɓangaren, dukkanin ibadan da zan yi a nan gurin da wankan da za mu yi a nan, zan fi karkata shi ta ɓangaren yadda za a wanke namiji. Saboda haka akwai wasu matsaloli wanda yake ya shafi mata ne, idan na ce zan shigo in haɗa, babu shakka abin zai ban yawa, kuma kila kar ya zama zai cakuɗe mana. Akwai programs da yawa da na yi a mata ko a wankan gawan mata, wanda yake da yawa daga ci suna cikin social media ko kuma suna wajen waɗanda suke da shi. Don haka ba zan karkata ƙwarai akan abin da ya shafi wanke mace ba, zan fi ƙarfi akan wanke ko yanda siffan wankan namiji yake. Sannan na uku, na iya cewa kusan shine kuma shimfiɗa na don fara wannan karatu, ne mishi take da abubuwan da ya kamata a ce mai wankan gawa ya nema tun kafin ma ya shiga ɗakin da zai fara wankan gawa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ya nema, abubuwa ne ƙwara takwas, ga su kamar haka.
Abu na farko, wajibi ne dukkanin wanda zai wankan gawa, ko kafin ya shiga ya fara wankan gawan, ya zama yana da likafanin shi a hannu. Na ɗaya daga cikin kurakuran da ake samu, sashi daga cikin masu wankan gawa, sai mutum ya shiga ya je fara wankan gawa ba ma likafani, ko ya zama ba a samu ba, ko ya zama ba a da tabbacin za a samu. Wani lokacin sai ka ga tsakanin wanke shi gawan da samo likafani da sa likafanin an samu wajen tazaran minti 30 ko sama da haka. Malamai suka ce wannan kuskure na ɗaya daga cikin abin da da zaran an tabbatar da mutuwa a jikin ɗan uwanka, to cikin abin da za a ba da mahimmanci da nufin a yi maza-maza a zo da shi, ba akwai sanya akwai likafani a ciki. Wajibi ne a ce kafin ka shiga ka fara ɗakin da za ka wanke gawa, ka ce za ka fara wankan gawa, ya zama ga likafaninka a ƙasa. Dangane da likafani, babu wata ingantaccen nassi ko wata iyakantacciyar dalili da ta zo dangane da ga yawan likafani. Likafani ya kasu kashi, ko zai iya baka dama ka ce a ba da yadi kaza ne ko yadi kaza ko yadi kaza, dangane da fahimtar waye ya rasu. Na farko, ya girman shi ke, ya ƙiban shi ke. To wannan kaga ba zunzurutun ilimin ka ne zai kai ka zuwa ga wannan ba, shine maganan da na yi ɗazu. To za ka kalle shi ne sai kuma ka ƙiyasta yadin. Amma a nan gurin ana so duk yanda za ka ƙiyasta, kakka ƙiyasta ƙasa da kintatonka, ya zama ka ƙiyasta sama da kintatonka ne. Saboda na ɗaya da cikin kurakuran da ake samu wani lokacin a wankan gawa, sai ka ga mai wankan gawa ya yi ƙoro a lokacin da ya ce a zo da likafani, ko su ‘yan uwan mamata a lokacin da aka ce a zo da likafani sai su zo da likafanin da yake an yi ƙoro a ciki, wanda yake hakan zai kai ga rashin samun cikakken gamewa na rufe suturtan ko na suturta shi mamacin. Wajibi ne ya zama lokacin da za a zo da shi ko likafanin, to ya zama an samu wadatacce ta yadda zai rufe shi gaba ɗaya ko kuma zai rufe ta gaba ɗaya. Abu na biyu da ya kamata a ce mai wankan gawa ya samu tun kafin ya shiga shine magariya. Magariya ya kasu kashi uku. Akwai ganyen magariya, ganyen kuma akwai busasshe, akwai ɗanye, sannan kuma akwai man magariya. To a nan gurin guda biyu kawai ake nema wajen wankan gawa. Guda biyu kawai ake nema. Ko dai a samu ganyen magarya amma ɗanyen, ko kuma ya zama a samu mai na shi magaryan. Wankan gawa suke samu, wani sai a ce a je a nemo magarya, sai a je nan babban dodo ko ɗaya daga cikin Islamic chemist, sai a zo da busasshe a leda a ba da. Malamai suka ce wannan ɗin ba zai ba da abin da ake nema ba. Amfanin samar da magarya shine magarya wani detergent ne, ma'ana wani sinadari ne wanda yake kawar da datti cikin sauƙi kuma tare da ba da abin da ake nema. To a lokacin da ya zama aka je neman magarya sai ba a samu wanda yake ɗanye ba, ko kuwa ba a samu wanda yake mai ba, busasshe aka samu. To abin da ya kamata a nan gurin sai a ije wannan maganan magaryan, a maimakon magarya sai a nemo sabulu. To kaga abu na biyu da za a nema shine magarya ko kuma me sabulu. Da magarya da sabulu suna matsayi ɗaya ne. Shi kuma a nan gurin yana da kyau mu gane, a lokacin da aka ce ka samu ma ɗan uwanka ko wanda za ka wanke sabulu, a matsayinka na ɗan uwan mamaci ana so ka samo ingantacce mai ƙanshi ne wanda zai fitar da datti. Karka ka kalli gawa ne ka ce a bara a samo na biyar biyar ko na goma biyu da sauransu. Wannan ba zai isar da ko ba zai kai ga inda abin da ake nema ba. Dan babban buƙata ga mamaci shine ya zama an tsaftace shi, an kansasa shi, sannan kuma an kawar mashi da dukkanin wani datti. Abu na uku da ya kamata a samu kafin a shiga ɗakin da za a wanke mamaci shine kafur.
Ko kuma abin da zai tsaya a matsayin kafur. Kafur ya kasu kashi biyu, dukkansu ko galibinsu sukan zo da nau'in fari ne, amma akwai wanda yake za ka gan shi a dunkule yake ya kuma fi fari, akwai wanda kuma za ka gan shi ba fari ba ne tar, amma za ga suna zuwa da shi, shi kuma a ɗan wani leda yakan zo kamar pieces haka. Shi ma wancan yakan zo a pieces ne, amma shi za a gan shi yana da wani jaka ne haka, yana da yawa. To a nan gurin an fi buƙatan shi farin wanda yake dunkulallen nan, wanda yake da ya zo zai zo da alama yake zuwa dunkulalle dunkulallun ne. Za ga wanda ya yi rayuwa shekara 20 baya, a lokacin da babu wadataccen dukiyar da ake siyan turare, za ka ci da idan a misali a ƙaramin sallah da zaran yara sun sanya kayan sallah, to ana gama sallah za a karɓa, sai a wanke a goge, sai a sanya waɗannan kayan a can ƙasan akwati, sai a sayo waɗannan kafur ɗin tararen, sai a sanya a sama da ƙasa na kayan, sai a ba a lulluɓe a kulla akwatin. Ba za su sake ganin kayan sallan ba sai babban sallah. To ina na ba da wannan misalin ne da nufin mai tunani ya hango ga wanda ya kai wannan lokacin. To wannan irin waɗannan kafur ɗin ake nema in an samu kafur. Idan kuma ba a samu kafur irin wannan ba, to sai a samu abin da zai tsaya a matsayin kafur. Abin da zai tsaya a matsayin kafur shine turare. A samu turare wanda yake mai ƙanshi. To sai dai shi kuma turare a wajen wankan gawa ana neman turare ne kala biyu, in ji malamai. Na farko shine turaren da zai zo a mai ko ruwa ko ma ya ka kira shi. Wannan ana amfani da shi ne don wanka ta uku da sanyawa a jikin mamaci. Sannan kuma ana neman turare na bakhur. Turaren bakhur shine dukkanin turaren da yake tafiya ta hanyar hayaki. To wannan shi kuma ana amfani da shi ne a bayan an ɗauko likafani an tsaga an fitar, to sai a samu garwashi a sanya wannan turare na bakhur. A lokacin da ƙanshin turaren yake sama, to sai a sanya mai shi wannan likafanin ko tufafin mamacin, ana mene, ana jujjuya shi ya zama turaren ko me zan ce hayakin turaren yana dukan shi likafanin. To wannan kaga a lokacin da za ka yi wankan gawa kana neman turare kala biyu. In an samu kala biyu yayin an samu naman kawai ya wadatu, a iya sawa a jiki kuma a iya sawa a shi likafanin. To sai dai da mai tambaya zai tambaye kai ce, a wajen amfani ma mamaci da turare ko kuma kafur, wanne ya fi? Duk malamai sun haɗa akan cewa ya amfani da kafur shi ya fi a amfani da turare. Kaga a nan gurin a tunaninka na ƙwaƙwalwa zai kawo maka ai turare zai fi kafur ƙanshi. Haka ne. To amma suka ce dalilin da yasa ake so a rinka amfani da kafur fiye da turare saboda dalili na ƙwara biyu. Dalili na farko, saboda kai tsaye ita nassin hadisi ta da shi. Sannan dalili na biyu shine sinadari ta kafur ta fi daɗewa a jikin mamaci fiye da turare. So da yawa idan an sa ta ko gawanku ya rasu, misali magriba, sai aka wanke shi tsakanin magriba da isha'i ko cikin dare, sai aka ce ba za a sallaci sallar shi ba sai ƙarfe 9 ko 10 na safe. Za ka ci da tsakanin wancan wanke shin da aka yi da bulbula shi da turare da daddare da ayoyin da aka kwashe kafin a zo ƙarfe 10 da za a ɗauko shi a mishi sallah, za ka ci da inda za ka tafi jikin shi, za ka yi mu'amala da fatan shi, za ka kamar ma ba a sa mishi komai ba. Saboda me? Turare bai da dogon zango a jikin me mamaci. Ka iya samun akwai turaren da za ka same shi yana da dogon zango a likafani, to ba shi ake nema ba a nan gurin, najin ake nema ba na likafani ba. Sannan na uku da malamai suka ce amfani da kafir ya fi amfani da turare, suka ce saboda idan mamaci aka sanya shi a kabari sai ya zama akwai kafur a tare da shi, to yakan daɗe a kwance a cikin kabarin shi ba tare da ƙwari sun fara cin naman jikin shi ba. Saboda mene? Saboda kafur yakan zama kaman guba ne ga su waɗannan ƙwaron. Duk ƙwaron da ta zo ta ci gawan da ko ta ci naman gawan da yake an sa mishi kafur a jikin shi, kuma kafur ɗin bai kai ga ya ƙare ba, to ita ma ƙwaron ta mutu kenan. Ma'ana sinadari ne daga cikin sinadaran da ke sa gawa ya daɗe a cikin kabarin shi ba tare da ƙwari sun fara cin jikin shi ba. Sai dai in nutshell, a taƙaice, kar mu ɗauki cewa kafur ko wani turare yana da alaƙa da taimakonka ko taimakona a kabari. Babban abin da ke da alaƙa da taimakona da taimakonka a kabari kai kwanta lafiya shine yin guziri na aiki mai kyau. Wannan malamai sun kawo ne don babin haskaka waɗancan fa'ida. Duk lokacin da na zo kan karatu gaban shi nakan bayani akan haka, amma kuma kar mu tafi da cewa wai ibadanka dan dogaro da an sa maka kafur ba zai sa mutum ya ci wahalar kabari ba. A'a, wancan daban, wannan kuma daban. Ko ma me za a sa maka a yayin tafiyanka, a yayin mutuwanka, yana da alaƙa da guzurin aikin da zaka je ma Allah da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Abu na huɗu da ya kamata a nema wajen wanke gawa shine gloves. Gloves, me zan kira shi, a safan hannu. To shi kuma akwai kurakurai da ake yi a lokacin da za a wanke gawa. Kuskure ne, in ji malamai suka ce, idan aka zo za a wanke gawa, tun daga farkon wanke shi har ƙarshe a yi da gloves. Kuskure ne. Ina ne ake neman sanya gloves? Shine lokacin da za ka yi mu'amala da al'auran gawa. Shine ya zama haramun ne, mu riƙe wannan point ɗin. Haramun ne duk wani wanda zai wankan gawa, haramun ne, haramun ne, haramun ne idan shi ya ga al'auran mamaci. Haramun. Haramun ne duk wanda zai wankan gawa ya zama fatan shi ya taɓa al'auran mamaci. Wannan haramun ne. To ta iya ka ce, yaya za a yi in mishi tsarki ba tare da na ga al'auran shi ba? Ya za a yi in mishi tsarki ba tare da fata na taɓa al'auran ka ba? In mun je kan gaban za ka ga yadda za a yi, kuma insha Allah ba tare da kuma ka ganin ba. Don haka abu na huɗu da ake nema shine gloves, ko kuma ka ce safan hannu. Abu na biyar da ake nema wajen wanke gawa shine ɗan tishu haka. Tishu ko ka ce hankacif haka, tsaftatacce mai kyau. Shi kuma aikin shi shine idan an zo magawa kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa da gacewa. Idan aka zo za mu yi amfani da wani tsumma da za ku ga yadda za a yi da shi, insha Allah mun zo a aikace. Sannan abu na shida da ake nema wajen wankan gawa shine bokitai. Alal aƙalla a samu bokitai ƙwara uku. Gashi an zo mana da shi, za ku ga yadda zan yi labelin nasu don ya zama a gane kai tsaye abin da nake nufi. Sannan abu na bakwai cikin abin da ake nema ga mai wankan gawa ya zama ya samu kafin ya fara wankan gawan shi, shine mataimaka inda za su taimaka mishi. Wannan gaba ma shi ma ana kuskure a ciki, maza da mata. Wajibi ne mu sani addinin musulunci da ya sunnata mu wanke ɗan uwanmu, to ya ba da ka'ida. Me ka'idan? Shine duk lokacin da za a kai ga wanke gawa, idan mace ce, to a lokacin ba a yadda wani namiji ya zama yi mu'amala da ita ba. Ka ɗauka ko da mahaifiyarka ce, ka ɗauka ko da ƙanwanka ce, ka ɗauka ko da yarka ce. Mata mata su wanke ‘yan uwansu, maza maza su wanke ‘yan uwansu. Don haka mace in za a wanke mahaifinta ko za a wanke mijinta ba ita ba, ko za a wanke ƙaninta ko ɗanta, haramun ne ta yi mu'amala da wajen sai a waje ƙwara biyu.
Wuri na farko shine malamai suka ce ya halasta ma'aurata su wanke juna. Wannan ya zo a nasi na hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi ƙarara, hadisin da manzo Allah sallallahu ya nuna kaman haka. In karanta a cikin littafin na faɗa cewa da abin da muka karanta ba sai na tsaya ina kawo dalilin ba. Manzo Allah sallallahu ya nuna wani hadisi ingantacce da ya nuna alama ina ma da zai rasu kafin Nana Aisha, ya ce da zan rasu kafin ki da ni ne alkawari ni zan wanke ki, ni zan sanya miki likafani, ni zan miki sallah, ni zan haka kabarinki, ni kuma zan saki a kabarin. Malamai suka ce wannan magana manzala da ya da manzala Sulaiman na Aisha yana nuna halascin ma'aurata su wanke juna, ma'ana miji ya wanke mata ko mata ta wanke mijinta. Dalili na biyu, Sayyidina Abubakar lokacin da ya rasu, Asma'u binti Umaisi matan shi ne ita ta wanke shi. Dalili na uku, Sayyidina Ali bin Abi Talib, kaga wancan dalilin akan mace ta wanke mijinta kenan. Lokacin da Nana Fatima iyar manzo Allah sallallahu alaihi ta rasu a gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib shi da kanshi ya wanke ta. To tun daga nan sunna ta gudana a matsayin halastuwan da halascin ma'aurata sa iya wanke juna. Na biyu, inda togaciyan yake, malamai suka ce mata sa iya wanke dukkanin yaron da bai balaga ba. Dukkanin yaron da bai balaga ba, misali jariri ya rasu ko yaro ɗan shekara 2, 3, 4, 5, malamai suka ce mata sa iya wanke shi, amma ba su yi togaciya su ce namiji ya wanke ko da jaririya ba. Namiji ko da jaririya ne a nan gurin ba togaciya a kai, su ne aka ba su wancan dama. Saboda haka wannan gaban ya kamata a ce mu gane, mu fahimta kuma mu sani. Don haka shi yasa muka ce ko muka kawo dalilin kawo wannan gaban shine haramcin ya zama kayi mu'amala da ni da ɗakin gawa. Don haka abu na bakwai da ya ko na takwas da ya kamata mai wankan gawa ya nema su ne ma'aikata. Banda waɗannan ma'aikatan, to baya halasta kai ka shiga. Da yawa za ka samu idan an yi rasuwa a gidajenmu sai ka ga an cika ɗakin. Ga waɗanda suke wankin gasu suna aikin wankin nan kuma duk an cika. Kowa zai je sa ido ƙuri yana fito ya ce ai da ni aka wanke shi, ina wajen tun daga farko har ƙarshe. Me ka ƙaru da shi kenan, me kake gaya mutane? Na faɗi wata kalma na ɗazu, mamaci al'aura ne, kamar yanda lokacin da yake da rai ba zai yarda ya zama ya buɗe al'auran shi a wajen wasu ba. To haka wajibi kai ma a lokacin da za ka yi mu'amala da gawan shi kai ƙoƙarin suturce mishi wannan al'aura. Babu yadda za a yi mutum mai hankali mai ilimi kaga ya fito da al'auran shi inda bai halarsa ya fito da shi ba. To haka a lokacin da yake da rai ba zai haka ba ko? To cikin amanan da zaka cika mishi kai da zaka wanke shi, wajibi ne duk lokacin da zaka wanke shi ka ƙoƙarin kawar da duk wani dalili da zai sa al'auran shi a gani. Don haka lokacin da ka shiga zaka wanke gawa, ka yi ƙoƙari duk wani wanda yake bai da alaƙa da shi mamacin, koko yana da alaƙa da shi amma ba zai taimake ka wajen wannan bai fita ya baka waje. Ya fita ya baka waje. Waɗannan ku ukun da za ku wanke shi, to ku ukun za ku yi aikin, kuma lokacin da kuka fara ku kulle ɗakin. Kar ya zama a bari wajen shige da fice, kila dalilin shigewa ko ficewa ya sa har ya zama hakan ya ba da dalilin a hango al'auran mamaci. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, kuma haramun ne. Waɗannan su ne kamar shimfiɗan abin da ake nema dangane da wanda zai wankan gawa. Kuma lokacin da mutum ya tattara wannan kai tsaye sai ya zama an ce zai fara aikin abin da ya ko zai nema ko zai fara dangane da wankan shi. Don ya zama in sauƙaƙa ma kaina kuma a gane, zan ɗauki ga hakimi ga AA su tsaya a matsayin su ne masu taya ni don in cika ka'ida na fara ɗaya. Ma'ana na ce a nemi mutum uku ko? To waɗannan ukun sun Su biyun nan sun ishe na gani ni ne na uku. Amfani na ni na farko ni ne mai wanke. Shi kuma hakimi zai taimake ni wajen zubo ruwa. Shi kuma yayi dalilin ya zo ya tsaya shine ya taimake ni wajen juye shi mamacin. Wannan shi kenan kawai. Inda bukatan a kawo wani wanda yake banda waɗannan a iya shigo da shi sun gayyato su kada ya zo wajen wanke shi su ma mun wadatu, to shi kenan mun wadatu a haka. Mun gane magana? Na biyu, don ya zama in sauwaƙe ma kaina don neman abin da ake nema, na ce a zo da bokitai guda uku sana ba guda ɗaya ban gani ba. Za a zo da shi. Na uku na iya cewa ga likafani na da kuma kai ba a mamatan ba. Abdullahi. Yana da kyau mu gane wani point ɗaya kafin mu fara. Wannan abin da za mu yi sunan shi ibada. Muna fatan neman yardan Allah da Allah ya karɓa mu. Wani abin da za mu yi zai kama da kai dariya, amma don Allah ba na so, saboda ba abin dariya ba, abin kuka ne da zubar da hawaye. Wajibi ne a sani na isar da shi, wannan shi aikin da ke. Lokacin da muke aikin sai kana dariya, ana nufin da mu da waɗanda suka shirya aikin ba su da tunani ke. Don haka ba wa san duk wani nau'i na abin da yake dariya ne a nan da Allah. Mu ɗauka mun samu abin da ake kira gashi muna da bokitai ƙwara uku. Na ce bokitai ƙwara uku ne saboda abin da ya zo a nassi. Lokacin da za a wanke gawa mafi karanci ya zama an fara wanke ta daga ɗaya. Hadisin Ummu Atiyya lokacin da Nana Zainab diyar manzo Allah sallallahu alaihi ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya kira su suna gab da za su fara wanka, sai ya ce irsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw sittan aw akthara min dhalika in ra'aytunna bima'in wa sidrin waja'alna fi akhiriha kafuran aw shay'an min kafur. Wannan karken hadisin ne bayani akai. Wani zai ce to ai kuma na ce ana iya fara wanke mamaci daga wanka ɗaya. Eh, a istilahi na addinin musulunci idan aka ce wanka, sawa'un wankan gawa ne ko wankan haila ko wankan janaba ko wankan biki, kowane wanka ne da yake da alaƙa da musulunci, abinda suke kira wanka al-ghuslu huwa ta'mimul jasad bil ma, gama jiki da ruwa shi ake nufi da wanka. Don haka da mamaci za a zo saboda jahilci ko rashin wadataccen ruwa, a zo za a wanke shi ba a samu ruwa ba, to ya in aka wanke, in aka tsaftace jikin shi da ruwa gaba ɗaya, sai a ce an wanke shi. Amma wani irin wanka? An mishi wanka ne bisa sifatu ijza'i, siffan wankan da wannan ɗin ta wadatu yayi a matsayin musulunci ya sunan shi an yi wanka, amma kuma bai zama sifatu kamal ba. Yaya za a yi a wanke mamaci ya cika har ya kai ga cikan shi ya zama ya haɗu a matsayin sifatu kamal? Wajibi ne sai ya kai doron nassin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Atiya da yanzu na karanta, manzo Allah ya ce a wanki ta so uku ko biyar ko bakwai ko tara ko sama da haka an san ga dama haka. Shi yasa na faɗi wancan magana. Ba haka mu ɗauka in za mu wani mishi wanka ta sifatu kamal. To don haka in za mu yi wanka sifatu kamal, mun ce wanka guda uku. Sun ce wannan bokitin shine bokitin mu na farko.
A wannan bokitin ina neman a shi zan yi wankan farko. Don haka tunda a shi zan yi wankan farko, ina neman ruwa wanda yake mai tsarki, mai tsarkakewa. Mun gane ko? Kuma ina neman shi a zuba mun shi da yawa saboda zan amfani da ruwa. Tun farko dama kafin fage zan sayar da wannan. Kila wani ya ce, me hukuncin abin da ake nema a wanke mamaci a ce dole sai an wayar ruwan zafi, sai an kaza, sai an kaza? Wanke mamaci da ruwan zafi ko da ruwan sanyi bai da wani alaƙa da addinin musulunci. Mana ba wani dalili da ya ce mamaci a wanke shi da ruwan zafi, ba shi. Lokacin da ka ji na ce a bani ruwan zafi ko ruwan sanyi, duk me sunansu? Sunansu ruwa. Me suke kawarwa? Datti da ƙazanta, da na zafi da na sanyi duk suna wannan. Me dalilin da zai sa ya zama mu buƙaci ruwan zafi a wajen wanka? Me dalilin da zai sa mu buƙaci ruwan sanyi a wajen wanka? Wannan sai ka ce ya danganta ne ga shi wanda zai wanka. Misali, ni zan wanke mamaci cikin tsananin sanyi ya rasu. To kaga aka bar ruwan sanyi ma zan damu. Mu da za mu wahala da ruwan zafi ma za mu damu. To dan wankan yayi mana sauƙi sai mu ce a ba mu ruwan zafi. Sai ya zama mu ne muke amfana da ruwan zafin. Amma shi mamacin bai da alaka da kowane ruwa ka sa mishi, saboda a lokacin ma ba ma yi da ran ma da zai gane wai ruwan sanyi ka sa mishi ko ruwan zafi. Mun gane magana? Ma'ana ba wata suna ne da aka gano ba, al'ada ne da kuma tunanin kamar shi ne daidai. Eh, shi ne daidai bisa ga su masu wanka, amma ka haɗa shi da shi mamacin ba yi da alaƙa da shi. Mun gane ko? Abu na biyu, sai mu ce wannan shi ne ruwan wanka na na biyu. Saboda haka duk lokacin da na ce a bani ruwan wanka na biyu, wannan bokitin za a ba. Shi kuma a nan gurin za a ba da ruwa shi ma mai yawan gaske, ta cika ko kuma ta kusa cikawa. Ku ɗauko karatunmu na ɗazu da na ce mai wanka zai nemi magariya. Saboda haka idan an zo ma da magariya ne ganye ɗanye, to sai ka ba da a jajjaga shi. Idan an jajjaga shi sai a zuba a cikin ruwan, sai a karkada. A lokacin da aka karkada za ga ruwan yana wani kumfa-kumfa. Daga lokacin ruwan ya zama ruwan kauda datti, kana zuba datti za ga ya tafi. Idan kuma ba a samu ba magaryan, to sai a zo da sabulu mai kamshi irin dudu osun, sai a ajiye shi a nan gurin a matsayin wannan sabulun na wankan wannan. Mun gane magana? Wannan bokitin sai in ɗauka shi ne bokitin da zan wanke, zan yi ne wanka na uku. Shi kuma a wanka na uku an kira shi da wanka ne ba don ya kai irin yadda ake na ɗaya da na biyu ba. Abin da ake kira kawai shi abin da ake ɗauraya sunan shi. To shi kuma shi ne lokacin da aka zo maka da wancan kafur ɗin, idan dunkulallun ne sai ka ba da a daka shi ya zama gari, sai a zuba a cikin mene ruwan, sai a karkada a karkada. Duka wannan ba za a yi ne kafin ma an fara wanka. Sai in aji. Su da za su taya ni sai in ce wannan shi ne ruwan wanka na na farko, wannan na biyu, wannan. Don haka ina nan na ce a bani ruwan wanka na farko, su sun san da za a. In na ce a bani na biyu sun sani, an ce a bani na uku sun sani. Ba Allah mun gano wannan? To mu ɗauka yanzu shi kenan mun gama. Sani ina zan yi? Mu ɗauka gagawan mu yanzu ya zo. Mu ɗauka gagawan mu yanzu ya zo. Mu ɗauka gagawan mu yanzu ya zo. Mun gama mishi dukkanin ladubban da ya kamata a ce mu mishi a lokacin da muke karatu, mun yi karatu a cikin karatu. Sai ya bayyana mana yanzu shi wannan gawan Allah ya mishi rasuwa. Na faɗa a cikin karatunmu cewa akwai abubuwa ƙwara bakwai da ka iya gane gawa ya rasu, ko da ba ne ba, ko da ba likita a wajen. Abubuwa ƙwara bakwai da za ka iya gane wane ba shi, wane ya rasu ko da ba likita. Kun gane magana? Ga abubuwa a gurguje zan nuni a kai. Abu na farko sai ka kalli ƙwayan idon shi. Ƙwayan idon mamacin galibi wanda zai rasu za ga ya rasu ne idon shi a kafa a buɗe. To sai ka kalli idon shi. A ido za ka lura da abubuwa ƙwara biyu.
In ka lura, abin da ya ɗauko ido shine da baki da fari ko? To duka akwai ruwan mu da shi a lokacin da za mu gane ya rasu ko bai rasu ba. Abu na farko, ɓangaren idon. Kan ga waje shi zai zauna. Ɓangaren idon, sai ka kalli farin, ka kalli farin. In ka kalli farin, za ga farin ya ƙara tar, ba irin normal fari da ka saba gani ba. Saboda mene? Saboda da jini na gudana a ƙananan jijiyoyin da suke idan, yanzu ba jini, to sai zama farin da ke idan ya ƙara fari. To ka samu alama ta ɗaya. Alama ta biyu, sai ka sake natsuwa ka kalli ita bakin ƙwayan idan bakin. Lokacin da ka kalli ƙwayan idan bakin, za ga yana tsaye ne cak. In ka ɗan kalle shi wasu 'yan seconds, idan mutum yana da rai yana gudana, ba zai yi a ce sakan ɗaya biyu ba tare da wannan bakin nashi ya motsi ba. In kana so, za ga shi ma yana tsaye ne. To ka haɗa alamomi ƙwara nawa ido? Guda biyu. Abu na uku, sai ka binciki numfashin shi. Numfashi kuma ana binciken ta ne ta hanci. Hanya biyu za ka gane don mutum ya rasu. A lokacin da za ka ɗan riƙe hancin shi na wasu 'yan sakas haka, in yana da rai za ga yana tuko maka hancin da nufi. In yana da rai za ka ji alamun ya turo maka numfashi ko kuma ya ja. Amma sai ka sa sai ka ji shiru, akwai alamar kamar baya. Kun gane ko? Na uku shine furjatul fam. Galibi wanda zai rasu ba zai rasu maka bakin shi haka ba. Don haka da za ka je ka ji wani, ka ji ana wani ya rasu, kana zuwa gan shi haka, bai rasu ba. Da zai sha kyakkyawan mari. Mun gane ko? Za ka samu ya ɗan buɗe bakin shi, saboda wannan handa ɗin da ganda suna rayuwa ne su haɗa junansu inda ne in ba rai suka rabu. Amma buɗewan ba su buɗewa gaga ba sosai, za su ɗan buɗe, za su bakin zai buɗe kaɗan daidai da in za ka sa yatsanka haka zai shiga. To shi kuma hikiman da Allah ya ƙaddara su buɗe shine in ka zo kuskura baki ka samu cikin sauƙi. Kun gane magana? Abu na nawa kenan muka duba? Na uku. Abu na huɗu, a nan akwai wata jijiya da ake kiranta da jugular vein, sukan kira ta da warid, da Allah ya magana a Qur'ani, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To in ka gangaro wannan jijiyar daga nan gurin kafin ka sauka kashi daidai saitinta, ka ɗan sa yatsunka ƙwara biyu haka, ka ɗan natsu, za ka ji abin da suke kira da pulse. In yana da rai za ka ji yana bugawa, in bai da rai za ka ji wajen shiru. Bibi sojoji, in mutum ya rasu za ga galibi nan ɗin shi sukan taɓa su gane. Abu na nawa kenan? Na huɗu. Bai huɗu ba? Ya huɗu ma. Nan na ce da guda biyu, nan na ce uku, huɗu, biyar. Na ba biyar na faɗa.
A kan idon da ka nuna cewa kamar a ƙarƙashin idon ne akwai abubuwa guda biyu.
Haka ne. Kaga ido ƙwara biyu, farin da bakin, kaga ɗaya biyu kenan. Hanci uku, baki huɗu, wari biyar.
Hancin ma biyu kace, akwai kamawa.
A wannan na bayani akan hanyar yadda za ka gane. Ka iya sa ka kama, ka iya duk hanya da hanya biyu ne za ka yi da gane gane. Don wani in kai haka ba za ka gane ba, amma wani in kai haka ne za ka gane. Abu na shida kenan ko? Sai ka binciki zuciyar shi. Duk wani ɗan adam Allah sawwara mishi zuciyar shi ne a ɓangaren hagu. Ƙasa da ribs nashi, haƙarƙarin shi, mai suna wannan shi ne haƙarƙarin, kuma sama da cikin shi daga nan kenan. Idan ka ɗan sanya hannun shi, wannan kamar misali ga hagun shi nan, ko nan ne hagu ko? Ga hagun shi nan. Yanzu hakan da dai na sa a daidai ga zuciyar shi tana bugawa.
To in ka sa a nan ɗin shi kana su, za ka ji alamar dukan zuciya ko aka san haka. Shine na shida. Na bakwai, a kafa ake gane shi. Sai ka zo ka kalli shi kafan mamacin, yatsan shi. Galibi wanda zai rasu a haka zai rasu. To sai ka kalli yatsa, amma kafan na dama. Wannan ne daman shi? Yawa, to shi za ka ga malamai suka ce daman za ga ba za ta kalli sama kai tsaye ba, za ga ta ɗan karkace haka. Yatsa, babban yatsa ke. In ka dawo da shi haka kaɗan ba ta wani lokaci za ga ta sake yin haka. Shi ne za ga wani lokacin mutum ya rasu sai ya haɗa na a kulle, saboda kar ya zama wannan karkacewar da ta yi ta kandare a haka, kuma ya zama sauƙi ga waɗanda yake za su wanke shi. Waɗannan abubuwa fara bakwai a taƙaice su ne abubuwan da in ka tattara a jikin mutum duka, to ko da ba likita za ka iya ba da sanarwar ya rasu. Dalilin karantar da wannan ilimin, saboda har yanzu yan uwa ana rufe mutane da ransu ba su mutu ba. Har yanzu a Tudun Wada an yi haka, ta wanda sai da aka sanya ta a kabari, wurta ta tashi ma amma kai kowa ya yi gaba a shi, kowa ya yi gaba, saboda ka rasa ɓangaren iyayen ne suka gaji da yaran ne suka gaji da iyayen ko yaya ne. Da zaran an ga ya kusa mutuwa shi kenan dama, amma har ma an fara sanarwa, ana bayani, ai kaza kaza, ai ya ma fara suma. Ban ba zan mance ba wani mutuwa da aka yi ba da daɗewa ba, shi wannan a gaba na aka yi. Ya daɗe a cikin kwama shi mara lafiya. Sai na zo na je na duba shi, ne mishi na duban da za sai na fito zan wuce. Sai na muka gaisa da 'ya'yan shi a ƙofar gida da wasu wanda yake makusancin shi. Sai wasu daga cikin anguwan sun dawo wani janaza. Sai suka wuce ce, a yanzu ake ci mama wai daga sai ne an yi mutuwa a gidan ɗaya daga cikin a ka je ka dawo, kuma za ka zauna ne ka zauna. Ma'ana yana nan dai ya kusa, ka je ka dawo, kila kafin ka dawo ya mutu, kuma za ka zauna ne ka jira ko ka zauna. Wannan a gaba na aka yi wannan. Tun da ya shiga wannan kawai ana ganin shi ke nan. To sai ka ga da zaran ya rasu babu matsanancin binciken ya rasu bai rasu ba. An sha haka wani a kafin a yi wanke shi ya farfado, wani ana wanke shi saboda an zuba mai ruwan zafi a hanci ya tashi, wani sai an ana sallar shi. Wannan yana da yawa. Shi sa wannan ilimin yana da matuƙar muhimmanci mu sani, dan baya halasta a musulunci, haramun ne ka ba da labarin wani ya rasu kuma ka da tabbacin mutuwar shi. In kai haka kuma ka ci amanar shi, wanda yake mun yi karatun shi ɗazu a baya. To bayan mun gama tabbatar da ya rasu, ladabi na farko da za ka yi mishi bayan ka tattara wannan, sai ka zo ka sanya hannayenka a idon shi ka rufe kana addu'a. Wannan akwai nassin da ta zo dangane da nassin addu'an da ake yi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi shiga zan Abu Salama ya ci da idanuwan shi aka kafa ya rasu, manzo Allah sallallahu ya sa hannun shi mai albarka da ya addu'a ga Abi Salama, ruwan hadisin Allahumma ghfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه. Wannan shine addu'ar da ake yi a wannan gaba. Haka malamai suka ce kana zuwa sai ka kira sunan mamacin, Allahumma ghfir li wani, in mace ce Allahumma ghfir li wanci, warfa darajataha fil mahdiyyin wa akhlifha fi aqibiha fil ghabirin, wa har ya zuwa ƙarshen nasin hadisin da ya bayani akan haka. Ka iya bibiyar littafai domin ka ji hadisin kuma ka haddace hadisin. In baka iya da larabci ba, to sai ka karanta da Hausa kana amsawa, ya Allah ka gafarta ma bawanka wani, ka ɗaga darajar shi shiryayyu, ka gafarta mana da shi, ka yalwata kabarin shi, ka kuma kyauta ga bayan shi, har zuwa da irin nau'in addu'a da ka iya yi ga mamaci ka yi. Bayan ka gama wannan, mu ɗauka dama yanzu mun zo wanka ne kai tsaye. Ba ruwanmu da yanzu yadda za a yi shela mamaci, duk mun yi karatu a cikin wancan littafin mun gama. Farkon abin da ya kamata a ce na yi a matsayina mai wankan gawa, an riga an fitar mun da waɗannan. Kuma lokacin da ya rasu kayan shi na jikin shi kamar yadda muke gani a haka. Don haka abu na farko da zan yi shine ƙoƙarin yadda zan cire mishi kaya. Kuma kar mance mun yi magana a baya, Haramci mai wankan gawa ya zama fuskar shi ko idon shi ya ga al'aurar mamaci. Haramci mai wankan gawa ya zama fatan shi ya taɓa al'aurar mamaci. To in ka zo sai ka samu zani wanda yake mai wannan girma. Kun gane ko? Mai wannan girma haka sai ka lulluɓe shi a haka. Ma'ana ka lulluɓe shi daga inda yake cibin shi zuwa gwiwan shi. Wannan a wannan sigan haka a nan gurin haka ya yi mana yawa. Mun gane? Amma dai ya zama mafi karanci daga cibi zuwa gwiwa shi zanin ya rufe shi, sai ka rufe shi haka. In yana da wando to sai ka sa hannunka ta nan ka janye mazagin shi har zuwa lokacin da ka tabbatar ya yi, sai a danne maka, sai ka ciro mishi wandon shi ta haka. Kaga lokacin da ka ciro mishi wandon shi, wandon shi ya fita tare da an ga al'auran shi. Haka lokacin da ka zo za ka cire mai riga a hakan a danne maka nan sai zama ka ne ka zaro rigar shi a haka an kwaɓe ta. Kaga fahimtan ka ko magana da na ya bayyana maka yadda yanzu kai tsaye za ka cire mamacinka kaya ba tare da an ga al'auran shi ba. Mun gane wannan magana? Bayan ka yi wannan ladabi na farko kenan. Ladabi na biyu, galibi idan mamaci ya zo rasuwa, saboda fitina da bala'i ta fisgar rai, akwai lokacin da mamaci saboda fitina ta fisgar rai zai kai ga saboda wannan zafin ya yi yunkurin fito da bayan gida ko kuma bawali. Wani lokacin wani bawalin zai fito ko wani bayan gidan zai fito, wani lokacin kuma sai wani ya zo dab da fitowa kuma sai ya zama an zara shi ya baro cikin tumbi kuma bai fito waje ba. A lokacin sai malamai suka ce da ka zo gaba na biyu na abin da za ka yi mamaci, to sai ka sa hannunka daidai saitin shi na haka, cikin shi a hankali sai ka rinka dannawa haka. Mun gane? Kana dannawa a hankali a hankali. Ka ɗauki wani lokaci haka, sakan 5 ko sakan 15 haka kana yi. Malamai suka ce ka iya ma yin haka, ka zaunar da shi, ka mene, ka danna haka, ka danna haka, ka danna haka. Wannan shi ne sa duk wani abin da ya rage na sauran bayan gida ko bawali da bai fito ba, ka fito da shi. Wannan ko gawa da na wanke na ƙarke hakan ya faru. An ciro shi a inda yake kwance ba wani matsala, amma ina haka, ina yin haka ɗaya biyu uku ne na ji warin. To kaga da abu ne haka wakila cikin su kurkutan wanke shi zai fito ko ya fito kuma bayan an sanya likafani karke kaga ya nuna an yi gwari wajen wanke gawar ke. Saboda haka waɗannan ya kamata mutum ya riƙe. A lokacin da ya zama ya fi aka gama wannan, yanzu mu ɗauka za mu fara wanka. Ka gama tsarin ka, ka gama shirin ka, sai in ce yanzu a bani ruwa na farko, ruwan wankan farko. To idan na ce a bani, shi mai zuba ruwan nan zai tsaya. In gane? Sai ya riƙe kofi a tare da shi. Karin wance har yanzu ba maganan gloves ba. To daga nan gurin, saboda yanzu zan mu'amala da al'auran mamaci kuma haramun ne fata na taɓa fata, to sai in ce a bani gloves sai in sa. Zan iya sawa a guda biyu, zan iya sawa a guda biyu, duk yadda na samu. Saboda haka farkon abin da zan fara shine tsarki. To sai in sa hannuna ta nan saitin al'auran shi, shi kuma ruwan sai a rinka zuba mu a kan zanen. Idan aka zuba a kan zanen zai rinka penetrating ya shiga. To da shi ne zan rinka nemi yin mishi tsarki. Ina yin mishi tsarki, ana zubo min ta nan, ina mishi tsarki, ana zubo har ta kai ga bayan shi in duba. Idan na kai wani lokaci to sai in ɗauko, sai in duba gloves ɗina, shi zai ban labarin cewa akwai ƙazanta da yawa ko ba shi. Kun gane magana? Idan da shi zan cire in sake sa wani gloves ɗin, in sake zuwa ana zuba min, ana zuba min, inda halin a watso ta nan, inda halin a wasa ta nan. Iya yanda za a yi ya zama an tsaftace shi ba tare da an ga al'aurar shi ba, tare da kuma mene ba, fata ya taɓi al'aurar shi kuma ba tare da an buɗe shi ba. Kar mu mance da amanan da ke tsakaninmu da matattunmu.
Duk wanda aka ce je ka wanke shi, abin da yake gaya maka, ka ji tsoron Allah wajen wanke na, kuma kakka yadda kai mun tamfarin da al'aura na kamar da bai yi ba. Wannan amanan tana nan kuma tana da ka. To lokacin da ka zo wannan, za ka ɗauki lokaci kana abin da ake kira da tsarki a wannan sigar. Ka tabbatar da gaban shi ya tsarku, bayan shi tana ya tsarku, inda buƙata har haka za ka iya yi. In gane? Kai haka, yana haka, a riƙe maka shi nan, ka sa ta gaba ta baya duk ka yi. In ma ba zai ba, ka sake yi ta haka, ka ɗaga a rinka zubo maka, kana yi kana yi, shi ma ta gaba ta baya, har ka tabbatar da ya tsarkaku. Ma'ana ka tabbatar da gloves ɗin da ke fitowa daga hannunka ba wani alama da ke da alaƙa da ganin ƙazantar shi. Lokacin da kai wannan a wajen mamaci, sai a ce kayi ɗaya, ko in ce kayi ɗaya. Malamai suka ce daga lokacin da ka zo za ka wanke mamaci sai kai mishi tsarki, da lokacin ne kai a matsayinka ne mai wanka za ka fara niyya, za ka fara niyyan za ka yi mishi wanka. Saboda hadisin da ya zo manzo Allah sallama, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce dukkanin wanda ya wanke mamaci kuma sai don Allah, sannan ya ɓoye dukkanin sirrin da ya gani a jikin wannan mamacin, manzo Allah ce an gafarta mashi zunubin shi so 70. A wata ruwayar ta ce za a ɗauko kaba'ir zunubin nasu guda 70 a yaya kan kare. Ya isa ya samu wannan darajar wannan. Saboda duk wanda zai mu'amala da ƙazanta, ɗan ka ɗauka haka nan kawai. Yanzu duk wannan bayanin zai ga ka na ba dai mu kawai je na wanke ƙazanta da kashin wani. In Allah ya kaddara ka koma gida naka ya rasu, ban Allah ka kira ni, ni ladan nake kallo. A ce an gafarta maka zunubin ka so 70, a wata ruwayan so 40, a ce an gafarta ka baya ɗan ka so, ana ya an wuce wajen kuma. Allah ya yafe mana. Don haka daga nan gurin ka gama abin da ake kira da sarki, sai kuma ka fara wanka. Shi wanka na farko bai da bambanci da wankan da muke yi na tsarki, wankan haila, wankan janaba, duk bai da bambanci da wannan. Sai dai kawai niyya ne kai za ka yi, kai ka san niyyan wankan da za ka yi, saboda haka daga nan za ka yi. Daga lokacin da ka gama tsarki, sai ka kwaɓe duk wani abin da yake da alaƙa da gloves a hannunka. Yanzu abin da za ka wanke shi ne wanke jikin shi za ka yi. To kuma shi dama a ƙa'ida, fata ko roba bai iya wanke fata ya fita. Abin da ke wanke fata ya fita shine fata da fata. Shi yasa malamai suka ce kuskure ne in za ka yi wannan gawa ka ce tun daga farko har ƙarshe da gloves. Wannan kuskure ne. Ka ji inda ake neman gloves. Daga yanzu ba ma mu sake neman gloves ba. Kila sai mun zo cuɗa shi da soso da sabulu ko da wanka na biyu, kuma za mu yi alaƙa da mene al'aurar shi, sai in sake cewa a bani, sai a bani, sai in sake sa, sai a wanke shi. Kun gano wannan? Saboda haka in na da alola zan yi shi. Kuskure ne malamai suka ce in za ka wanke mamaci za ka yi mashi alola sai ka yi haka, sai ka wanke dama, sannan ka zo ka wanke hagu. Kuskure haka ake yi. Hannun shi haka za ka haɗa. In yana da alola, in bai alola ba haka yake ba, to shi ma haka za ka yi. Sai a rinka zubo maka ruwa, sai ka rinka cuɗa mene dama hagu, dama hagu, ka kayi ɗaya kenan, biyu, uku, ka gama kenan. Sai ka ije nan, ka ije nan a hankali. Shi yasa na ce sai ka nemo mai tausayi, kan ka ba wani sai ta dim, sai ka ji baban kwaka kuma yana ta bubbuga shi a ƙasa, kuma zafin yake ji. Abu na biyu, bayan an gama kuskura ya wanke abu wanke a hannu, abu na biyu sai kuskuren baki. Ana samun kuskure galibi waɗanda suka zo wankan gawa, sai mutum a sa ɗibi ruwa sai a zuba a bakin mamaci. Wani za a ga wayan ana so ya kuskuren baki sai a tashi haka. Kuskure da aka ce kuskuren baki, kai da kake da rai ne za ka yi. Abin da ake nufi tsaftatan baki. In ba kuma ce ba, ɗazana ce cikin abin da za ka nemo akwai tishu ko wani hankacin mai kyau. To yanzu misali ina da wani hankacin mai kyau haka ko tishu, ba abin da zan yi kawai a matsayin da sunan kuskuren baki, sai in sa ruwa a sai in sa shi a bakin shi.
In tsaftace, in katso duk wani ƙazanta na bakin, haƙorin shi in goggoge. In na tabbatar da ya goge ya fita, haka hancin shi ma da sunan shi duk in fito da shi da wannan tsumma. Ya tsaftace haka, kawai abin da zan yi shine sai in shafa ruwa, kawai in taɓi ruwa sai in haka, in shafa a bakin shi, kaga na yi kuskuren baki ke, sai in shaƙa ruwa haka, sai in sa haka, sai in fyace. Ɗaya ke, in sake haka, biyu, kun ga biyu kenan ko? Haka, kun gane? Uku kenan. Kun gane ko? An dawo daga nan. Kilan nan ba su gani ba. Taɓa kawai zan yi haka ruwa a wurin, sai in shafa a saman bakin shi, sai in haka na shaƙa ruwa kenan, ko in haka na shaƙa ruwa kenan na tashi. Amma asali ba ruwan ake so a zuba ba, ana so a shafawa ne. Amma tsaftacewa na riga na tsaftace. Daga nan sai a zubo mu in wanke fuskan shi tun daga matsaran gashi zuwa haɓa, kunne zuwa kunne, shi ma in yi mishi uku. Sannan in zo in wanke mene hannun shi, shi ma nan in yi uku, nan ma in zo in nawa, in uku. In gane ko? Idan na zo shafan kai, shi ma sai in taɓa ruwa haka, sai in mene, sai in shafo kan haka, in dawo da shi. In gane? In shafan kunne haka. In gane? Daga lokacin da ne wannan zan iya cewa zan wanke kafa, zan iya cewa daga nan na ƙyale. Sai a zo min da ruwa, sai a zuba min ruwa sosai, in wanke kanshi gaba ɗaya sosai, in wanke shi tas ko ina ya zama ruwa ya kai. Sannan in wanke ɓangaren daman shi, ana zuba min ruwa sosai, ina wankewa, ina wankewa. To daga nan wurin in na zo sai in ƙara ke wankin ƙafan da na zo. In gane? A iya min haka da shi, in wanke nan ɓangaren dama, in wanke shi ɓangaren dama haka. Sannan in zo ɓangaren hagu, shi ma in ne, in wanke shi har ya zuwa ƙafa. A iya min haka shi ma in wanke ɓangaren dama har ya zuwa ƙarshe. A lokacin da na yi wannan na gama, ana fatan insha Allah ko ina da ko ina ruwa ya kai mishi. Kuma daga zarar na gama wannan, sunana na gama wanka na farko cikin wanka ƙwara uku da za a yi mamaci. Kun gane wannan? Bayan na gama wannan sai in ce a bani ruwan wanka na biyu. Ruwan wanka na biyu shine ruwan mene? Ruwan magarya ko sabulu. Saboda haka idan magarya ne kuma na tabbatar da magarya na ya mai da ruwan kumfa, kawai abin da zan yi kawai za a yi ta zubo min ruwan ne ina ɗaure jikin shi, ina jirjewa. Amma in sabulu ne zan amfani da shi, to za a bani sabulu mai ƙanshi sai in goga a kan. In gane? In goga a kan, in cuɗa, sannan a zubo min ruwa in wanke shi tas inda ka san ai kake wanka a gida. Bayan na wanke sai in wanke ɓangaren dama, shi ma in shafa sabulu in cuɗa, in cuɗa, a zubo min ruwa in wanke. Haka ɓangaren hagu in shafa sabulu a zubo ruwa in cuɗa in wanke. In haka in shafa sabulu a zubo min in wanke, shi ma haka ta baya in yi. Shi ma in tabbatar tun daga nan ɗin shi har nan sabulu da omo sun kai kuma ya wanke ta yadda in kai zaka ji har amma na fatar shi na irin kas kas kar alaman ya fita. Lokacin da na gama wannan tas, sunan shi na yi wanka na nawa? Na biyu. Kar wance yana fa a haka. Kawai in na zo alaƙa da al'auran shi zan sanya gloves. In sa in wanke shi kenan na wuce wajen. Mun gane magana? A zo min da ruwan wanka na uku. Ruwan wanka na uku shine ruwan me? Kafur. Na ce kafur za a dandaka a sa. In kuma turare ne ba, sai a fasa turare a zuba. Amma na rinjayar mana da wanne yafi. Shi ma a zubo min tun daga ka, ina ɗaurayewa. Shi wannan ba sai na jijjiga saboda ba wanki ba ne. Ina ɗaurayewa bayan na gama kan ɓangaren hagu, nan ma ɓangaren hagu dama, ai ɓangaren dama ta baya, ɓangaren hagu ta baya. Ka iya haka wajen wankan. In kuma ka iya kuma sai ka wanke shi gaba ɗaya nan, kuma sai ka zaunar da shi sai ka yi ma baya nashi. Mun gane? Da ta ba duk yadda ka yi, yadda dai ka san zai maka kuma za ka fi jin daɗi kuma zai fita. Mun gane magana? Daga zarar na kai wannan shi kenan na gama wanka na uku.
Shine hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna haka talata. Me yasa ya ce ma Ummu Atiya au khamsan ko biyar? To yana nufin kun wanke sau uku sai ga bai fita ba. To daga lokacin sai ku ce bari ku ƙara wankan daga uku ya zama biyar. Kun wanke sau biyar sai bai fita ba. Sai ku ce bari ku koma ruwayan bakwai, sai ku ƙara biyu ya zama bakwai. Tun da ba wani alama datti, in ce a to alhamdulillah ya fita, ina ganin shi kenan a iya barin shi haka. Sai muka yi haka muka ga kafa da tunan nan ma ga datti ga kulli, ina ganin ya kamata wankan ya zama biyar. To tun da za mu ɗauki ruwayan an hau hamsan ko biyar, to yanzu wani wanka da wani wanka kenan za mu iya zama biyar? Shi ne za mu sake maimaita ruwan wanka na biyu da na uku. Sai in ce a sake bani ruwan wanka na biyu, ruwan wankan mai kenan? Sabulu. Sai in sake sa sabulu ko magariya in sake wanke shi tas. Kaga huɗu kenan. Sai in ce a sake ban ruwan wanka na uku. Kaga na ne? Na kafin. Sai in ɗaure shi, mun yi nawa? Biyar. Bayan mun biyar sai muka duba muka ga ya fita, shi ya yi. Bayan mun duba sai muka ka hatsari fa yi, ya kuma yi jaga-jaga, kila kuma ya daɗe a mutuwa ne, biyar ɗin nan ma bai fita ba. Ka ga nan ɗin shi, ka ga nan. Sai ce oke, to mu koma ruwayan Hausa ba bakwai. Sai in sake cewa a bani ruwan wanka na biyu. In muka yi mishi da sabulu kenan ya zama nawa kenan? Shida ko? Sai in ce a sake bani ruwan wanka na uku, a sake ɗaurewa ya zama na bakwai. To haka za ka yi ta juya ko so 100 za ka yi da gawa, waɗannan biyun ba za ka taɓa taɓan wancan na farkon ba, shi ka gama da shi. To lokacin da kai wannan shi kenan ka gama abin da yake da alaƙa da mene? Wankan mamaci. Sai a matsala fara biyu. Matsala ta farko shine mamaci ya rasu, sai ya zama da ya rasu ya yi accident kuma ya daɗe, kuma akwai alaman kaman babu wani hanya da za a bi wajen kawar da datti sai an sanya mishi soso da sabulu. To shi a iya wanke mamaci da soso da sabulu? Eh, a'a. A cikin wannan jerin wankan da muka kawo babu soso a ciki. A'a kenan. Amsa na na eh, malamai suka ce shi wannan aka lura mamaci na da wannan dattin a tare da shi, to in an zo za a wanke shi kafin ma a fara wannan wankan ta ibada, to sai a zo da ruwa mai kyau da soso da sabulu, sai a sanya shi a wanke shi da soso da sabulu fes. In ya fita aka tabbatar yanzu ya fita, to sai a fara wannan wankan ta ibada. Ta ji inda amsan ka yake. Matsala ta biyu, mamaci ya rasu a yanayin da ba zai wanku da ruwa ba, ƙonewa ya gaba ɗaya ya rasu, ko ya rasu da wani cutar da ba zai yi a taɓa shi ba, ko wata matsala da za ta shige ban faɗa ba, ka samu kanka inda gagawa ta mace ko ba inda za a samu mace a wanke ta, ku ne maza za ku wanke ta ko za ku yi mata sallah, ko ta samu kanta a wajen da yake tana tafiya gagawa namiji kuma gaba ɗaya maza ne, ai mata ne, kuma ba yanda za a yi, su ne ɗin za su yi mishi wanka, su yi mishi sallah, su tambaye shi. Ba nan gurin ya za a yi? Ka iya cewa kila zai wahalar faruwa ko? Ka tambayi yan Maiduguri lokacin da suke fitinan Boko Haram, ba kalan gawan da ba su gani ba. Mace tana gudu za ta ga gawan mu ƙato, su biyu su uku. To ya za ka yi a nan gurin? Malamai suka ce duk lokacin da ka samu irin kanka irin wannan, abin da za ka yi shine kawai taimama za ka yi mata. Ku 10 ne kuka haɗu sai kuka gawa mace kuma ba za ku iya ɗaukar ta ku koma da ita ba, kuma kuna da buƙatar ku wanke ta, kuma haramun ne ku ga al'auranta kuma wanke ta. To sai a buga ƙasa a shafa a fuskanta, a shafa a ne a hannunta da suna an mata taimama, a yi mata sallah, a turbuɗe ta. Haka ita ma mace haka za ta yi, haka mata za su yi namiji a lokacin da suka haɗu. Wannan kusan shine abin da yake bijiro mu akan abin da ya shafi wankan gawa. Abu na biyu, mun gama da wankan gawa.
Mu ɗauka yanzu gawa mu yanzu ya tsaftata, mun wanke shi. To sai mu ce yanzu a zo mana likafani. Mun gane? Likafani. Shi likafani na yi bayani a ɗazu. Na yi bayani a ɗazu da duk abin da ya kamata a ce. Iya abin da kawai ban ƙara ba cikin mustahabban likafani, malamai suka ce ana so ya zama fari saboda hadisin manzo Allah sun zo ne haka. Sannan ana so kar ya zama likafani ya mai da zama akwai yana da tsada ta yadda zai zama almubazzaranci, kuma kar ya zama yana da mene arha ta yadda zai zama wulakanci, ya zama bai na zalika. Mana ba za a yi likafani, sun a iya likafani ko da wani kala, amma da fari shi ya fi zo ya zo a nasi. Mun gane? Sannan ba wani kala a ce ga kalan kaza. In an samu wannan kalan da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahudiyatun, ka iya samu, amma kaka ce shi ma wai dan kai za ka samu abin. Mun gane? Yanzu muka tashi fitar da likafani ya danganta da shi ma mamaci. Saboda kai da kabo, ni na san girman mamacin nan. Mun gane? Na san girman mamacin nan. Sannan nan uku cikin mustahabban likafani, ba a so a ɗinka likafani sai a yi mai kwara ɗaya. Ba wata dalili da ce a ɗinka likafani sai a dalili kwara ɗaya. Za mu fitar da shi yanzu ku gani. Za ku ga ba abin da ake nema na tela a wajen likafani ba shi. In ga ce a aje wajen tela ya ɗinka, ba a san likafani ba ne, ba a san ya ake yi. Sai wajen da kamar yadda na ce ba zai yi ba. Misali, wannan muna fatan shi ne zai rufe mamacin. To sai aka samu mutum ya rasu yana da ƙiba ta yadda ko ka haɗa wannan ba zai haɗa shi ba. Ya halasta sai a tsaga, sai a kai ma tela, sai ya haɗa ya ƙara ma nan faɗi. Ta yadda in an tashi haɗawa kawai za a haka a haɗo shi. Nan ne kawai ake neman tela. Amma an kaga an nemi tela a wajen yanka likafani, sai dai ba da aron almakashi. Amma ba a neman shi da kuma. Misali yanzu Abdullahi zan mishi. Zan iya zuwa kawai in haka. Kama can. Abu na huɗu, abin da ya zo sunna ko mustahabbi likafani, an so ya zama uku. Saboda hadisin manzo Allah sallama ta ce amma fara ba shi. Amma manzo Allah sallama lokacin da ya rasu an mishi likafani kwara uku. Sai na Aisha ta ce babu riga a ciki kuma babu rawani. Haka sunna abin da ya zo a likafani kawai kwara uku. Malamai sun tattauna shin mata a iya yi ya zama biyar ko guda uku. Wasu malamai suka ce a iya zama biyar, wasu malamai suka ce a su ma a musu uku shi duk wanda aka yi. Saboda haka in za mu fitar da kwara uku, to za mu fitar da abin da ake kira da lifafai ne da kuma isa. Lifafai da isa. Kaga lifafan biyu kenan, izar ɗaya, kaga uku ne ya haɗu. Su lifafai ɗin dole su zama girman su ɗaya, faɗin su ɗaya. Kun ga gashi shi muka fita. Gashi Abdullahi. Mun gane? Sauka sauka gaba ɗaya. To sai mu fitar da shi. Kaga yanzu wannan shine ne yanzu mun fitar da ne lifafai ɗin shi. A wannan da yake na wasan ne. Ina na gaske ne, ai da yanzu wani ya wuce bando. Mun gane? A yanka mu abin nan. Na ɗauka guda biyar. Eh, zan mai da shi. Eh, a fitar da guda biyar. Fitar da guda biyar.
Ai tana nan a jikin
Eh, a ba ka ki ba. Ai, ya wanci ne. Wannan da ya kamata. Guda biyar za ka samu.
A fitar da guda uku kawai, wanda ba na gaske ba, a fitar da guda uku. Na ji daɗin wannan wankan saboda wanke mamaci a sama ya fi daɗi yadda wanke shi a ƙasa. Amma da yake ƙasanmu, masallatanmu ba mu saba irin wannan ba, galibi masallaci za a ga bayan masallaci da bayi kuma za a yi wajen wankan gawa. Galibi duk inda aka samu ci gaba. Saboda haka idan gawa ya rasu kawai za a kai shi masallaci. Amma galibi an kai da bakwai wajen wankan gawa ba a mutum. Allah ya ba ku lada, amma kila a yi daga baya. Wallahi ina so a yi saboda kullum rinka wanke gawa. Allah ya sa ba Alhaji ne farkon wanda zan wanke. Yawa, mu gane wannan. Sai ya zama, kar mu mance yanzu. Na tsorata shi ko? Na san kuma galibi yana da karama wani lokaci. Mun ɗauka dama mun gama wanke shi. Mun gane? Yanzu da muka zo kar mu mance wannan zanin ya jike tuntun da. Muna so yanzu mun shirya wannan likafanin a ƙasa ne, a ƙasa ne, in a sama ne mun shirya shi a sama. Ko muna so kawai mu ɗauke shi ne mu ɗora shi a sama, sai dai mu rinka nan na ɗora likafanin. Shi yana ciki. Ba amma in muka ɗauke shi a haka, wannan jikakken zanin zai ɓata mana likafani. To kafin mu yi hakan, to sai mu ɗauko wani zanin haka. Za mu kalla mu ga ya bushe, in bai bushe ba, sai mu tsane shi. Mun gane ko? Tsane shi ba goge shi ba. In ka yi haka kuma in ka yi haka za ka goge kafur ɗin da sauransu. Mun gane? Idan muka ɗauko muna so mu cire mishi wannan zanin, kuma ba tare da ga al'auran shi ba, sai mu ɗaura wannan zanin a saman wannan zanin, sai mu haka za a wannan. Yawwa, ai kai ka daina motsi. Yawwa. To in gawa ne, ai ba za a ce dan daga. Yana so su yi a wahalar gani. To kaga ba haka mun cire mishi wancan jikakken, mun sa mishi zani mai kyau kuma ba tare da an yi ba. An ga al'auran shi. Kun gane? To gashi mun shirya likafanin mu a ƙasa yadda yake a haka. Yadda yake a haka. Lifafin biyu a ƙasa sai izar ɗin shi. Izar ɗin ba za su kai lifafin kuma za mu saita shi ta zama yadda za ta rufe daga nan ɗin shi zuwa nan. Mun gane magana? Na biyu, ba nonon zani. In muka zo za mu sanya mishi izari. Ga yadda ake sanya izari a gani a kiyaye. Yana da bambanci da yadda ake ɗaura zani. Mun gane? Haka za a yi ma mamaci. Mun gane? Sai a zo nan ta ɓangaren daman shi. Ɓangaren daman shi haka. In ya ba mu dama haka za mu. Sai a riƙe nan haka. Mun gane? Sai a riƙo shi haka. A riƙo shi haka, sai a kamasho shi. Sai a yi haka. To wannan da a ce za a yi ma gawa haka, sai a sanya shi a ɗauke shi a makara. In za a yi gudu da shi daga nan zuwa Sabon Gari ne, da za a ciro shi ba za a taɓa ganin wani abu ya canza a jikin shi. Kun gane? Haka wanda ya je aikin hajji da umara, sai zai sanya ihramin shi, sai ma zanin shi wannan daurin. Za a ga ba zai samu matsala ba. Zai yi bacci ya gudu ba tare da ya kwance ba. Amma galibi saboda rashin ilimi na wasu alhazan ɗaurin zani suke. Sai ga mutum yana riƙe nan ga 500,000 ga shi yana lalita, kana haka za ku gaisa sai dai ma haka. Saboda ko kuɗi ko al'aura. Yana da kyau in ka riƙe wannan shi kenan. In ka je umara sai dai a kawai kana ta yawo, kana gudu ma abinka ba tare da wannan abin naka, in dai kai mishi wannan ɗaurin, to haka za a yi mishi. Yanzu mu ɗauka shi kenan mun zo za mu haɗa shi. Saboda haka sai mu ɗauko ina nan ne daman shi. Ya kamata ya zama mai ruwa ce. Matso da shi ne shi kawai.
Ok, ya yi sauka. Ya yi haka? Na yanzu ya ba mu nan yadda zai za mu haɗa shi nan, nan ma ya ba mu yadda za mu haɗa shi. To da zanin za a sa sai a sa mishi haka, a rufe shi a haka. In an rufe shi a haka, mun gane? To sai a mishi ɗaurin da na ce a iya za a ko kuma in ba zai yiwu ba, akwai lokacin da ba zai yiwu ba, to sai ku mishi haka. Ina zuwa, ina sane da shi, ai ba zai ba za shi kabarin da zan yi. Mun gane? Kun ga haka, wannan ma a iya yi, amma a wajen da wancan ba zai yiwu ba. Mun gane? Idan an yi haka, a nannaɗe haka, jazan. Idan muka yi haka mun rufe al'auran shi, kun ga mun ciro zanin kindly ba tare da al'auran shi ya bayyana ba, kuma ba tare da, mun gane ko? Sai mu ɗauko, ɗalibin ɗauko dama ko? Yanzu hagu za mu fara. A'a. Ana fa na karatu ne, kan game da shi na gaske. Ina ganin ga ƙannen shi nan da yayin shi suna ta kallo na. Mun gani? Mun ga haka kenan. Mun gani yana mun yi biyu, mun rufe shi da guda biyu, saura ɗaya. Na dama. Mun gani? Mun gani? An gane? Idan an zo wannan zaren an fi so a fitar da wuturi ko guda uku ko biyar ko bakwai, amma galibi biyar ya fi kamata. Nan za a ɗaura nan, sai a ƙara ɗaura nan biyu kenan ko? In za a ɗaure, za a ɗaure ta ɓangaren hagun shi, saboda in za a kwantar da shi a makara za a kwantar da shi ta dama ne, idan an je kabarin shi ma ta dama ne. Saboda haka sai a kulle ta hagu ta yadda ana kwantar da shi dama sai a zare. Kun ga za a ɗaure nan, kaga nan ma sai a sa shi ma a neme a ɗaure. Bari mu gani. A'a, ba shi kawai, ba shi alama. Mun gane? Allah ya kula. Mun gane ko? To shi ma sai a mene a ɗaure shi. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga na biyar can. Mun gane? Wannan ina ganin shi ne abin da ya kamata mu gane, mu fahimta dangane da ne sanya likafani. Da abin da ya kamata ya fito, insha Allah an riga an gane. Abdullahi, wannan naka ne, zai maka. Dama haka nake, wanda ya wani gawa nashi ne. Kaga ya samu riga da riga amma ga giwa. Har ma maza kuma ka kawo mai yayi ma aiki. Kawo mai yayi ɗanɗana ma aiki da baji. Yawwa. Wannan shi ne sakamakon ɗan karatun mu har zuwa yanzu. Dangane da alƙawarin da muka yi, wankan gawa sanya mashi kafani, abin da yake sauran farillan ƙwara biyu ba mu da buƙatan a musan shi. Malamanmu Allah ya saka musu alheri, duk za su yi wanka sallar gawa mafi yawanci sukan tunatar. Sallar gawa da addu'o'in da ake yi, wannan ba mu da matsala. Sannan sanya gawa a kabari da ladubban sanya shi, wannan ma ba mu da matsalar shi sosai. Da waɗanda muka yi karatu da su duk mun yi a karatu. Waɗannan ne suke buƙatar karatu da aiki, kuma shi ɗin muka gabatar yanzu. Allah maɗaukin sarki ya kyautata makwancinmu. Kamar yadda na ce, zan ba da dama mutum uku, mutum uku kawai su tambaya, in ya so daga nan sai mu karkara zaman dan an ɗan zauna haka. To, mara ne da dama na san ka. Ina ganin wani zai tambaya. Na. Alaikum salam.
Wajen
Ni ma in samu gawa ba zan zauna.
Wannan maganar ƙarshe ne a lokacin da aka samu gawa tana da najasa ɗin nan.
Tana da najasa.
Eh, duk da ban ji ban sani ba kuma ban saurara da kyau malam a wajen bayanin kawar najasa ɗin nan malam. Zai yi mutum ya samu kamar yadda aka samu tsumma wajen muka yi amfani da shi wajen wanke baki. Kafin ya fara sa hannun shi da niyyar cewa za a sa ruwa a wanke, mutum ya samu tsumma mai ko tishu mai kyau cire najasan tukuna sannan ya.
Yayi, zai iya yiwa duk hanyar da za ka wajen tsaftacewa zai iya yiwa. Insha Allah. Alhaji Usman. Alaikum salam.
Malam, bisa kamar al'ada mu a can bariki, bisa al'ada a Abuja yanzu akasari a masallaci kamar yadda ka faɗa akwai wurin wankan gawa.
Sai shi ne an jefa dole ba shi cin hanci. Na? Na? Eh. Yayi kyau.
To mutane a can da mace da namiji daga asibiti sai a wuce masallaci. Akasari masu yin wankan maza ne.
Har mata?
Har ma.
Wannan matsala Abuja ke.
Shi ne.
Matsalar Abuja ke. Kuskure. Haramun.
So sai ka ga an kawo mutum nan an yi wankan, aka yi wankan kuma sai a yi sallah kuma a masallaci.
Kuskure ne, haramun. Mace namiji ya wanke mace. Ko da mahaifiyar shi ne, ballantana a ɗauko mishi wata ƙatuwa ta musu a asibiti ya wanke ta. Wannan haramun. Haramun ne. Saba ma Allah ne. Saba ma hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi. In masallaci an wadatar da wannan, to sai a samu wasu nutsatsu zakakurai na mata, a ce duk lokacin da aka yi mutuwa su ɗin su zo su yi mene, su wanke ita mamaciyar. Ba laifi. A mazhaban Malikiya za ka iya cewa in za ka wankan gawa ka biya, a biya ka, ci kuma ka ci halas. Ka ce siriri 10,000, ƙato 20, mace ne 25, a baka ka caske ka tafi abinka, ka ce ba ma za ka fara ba sai an ma transfer. Ka ci halas kuma wancan ladan ka samu in dai ka yi bisa wancan sharaɗin.
Malam, akwai kuma waɗanda suna da tsoro ba su iya yin wankan gawa.
Sai su kira masu neman lada marasa tsoro sai su sauƙi ne. Wata yana interview da ita cikin 'yan jarida take tambaya na wai da kake wankan gawan ba wanda ya taɓa zuwa mun, nace su zo mana. Saboda haka wani yanda ka ce ya sa ma kanshi tsoro, ko bai niyyar zai mafarki ba, to tun da ya kalla kuma yana kwanta sai mafarki. Da ma ni ban taɓa gano ya ma zo in ji me ya kawo shi. Bai wanku ba ne, in bai wanku ba ya sake kwanciya ya ƙara, wallahi sai na sake wanke shi. Saboda haka ba ma wanda yake kuskure ce zai zo.
Assalamu alaikum. Game da ruwa na biyu ne wanda kai magana akan magarya.
Ruwa na biyu, na'am. Na'am.
So kai magana akan akwai oil ɗin shi, akwai ɗanye, akwai kuma busasshe. Amma a nan a cikin karatun ka yi mana bayani ne akan ɗanyen za a daddaka, to sauran su kuma ya za a yi amfani da su?
Ai na ce busasshe ba za a yi amfani da shi ba. In na mai ne kuma sai a tsiyaya a cikin a ruwa. Ka gane magana? In na mai ne. Dama da na ce kala uku ne, sai na ce biyu kawai ake nema. Ko ɗanye a jajjaka a sa, ko kuma man sai a tsiyaya daidai gwargwadon buƙata. Amma wanda zai wankan gawa sai aka zo mishi da busasshen nan, kar ma ya amfani da shi, ɓata lokaci, saboda duk na'urar da sinadarin ya riga ya fita.
Sai magana sabulu, alga malam. Za a iya samun, in the absence of ba sabulu, za a iya samun ko wasu form of detergent haka?
Za a iya samu. Wannan magana ne mai kyau. Ma'ana babu magarya, ba sabulu, kowane irin detergent a sa, a sa kirim ko a sa duk wanda za a iya sa, in dai zai kawar da ta a iya sawa. Ko na ruwa, ko na salt haka ne, wanda yake solid haka.
Malam, kai magana akan mace wanke namiji.
Dan daga murya.
Kai magana akan wanke mace namiji, maganan ƙuna. To sai maganan ƙuna da kai maganan za a ɗauka irin mutum ya mutu da wani disease da ba zai yiwu a taɓa shi ba, ko kuma ƙonewar ya kai matuƙan da to ya irin.
Duk lokacin, duk yadda ƙuna ya kai, ai kana kallon fuskar mutum, kana kallon tafin hannun shi. Saboda haka a lokacin ko da ƙwarangwal ɗin ƙashin shi ne ka shafa, ƙwarangwal ɗin hannun shi ne ka shafa, ka yi mishi taimama.
Ba dole sai da naman ko fatar ba. Sannan matsalar da ban faɗa ba ko yanzu ma ya ƙara faɗi, mutum ya rasu da irin communicable disease na ciwon fata, kuturta haka, ko kamar yadda suke sa mana yanzu ciwon corona, ya mutu, ya za a wanke shi? Akwai hanyar da za a wanke shi kai tsaye, ga su malamin da can za a iya shigar da za a wanke shi ba tare da kuma ya nemi ba ya affecting ɗin. In hakan ma ba zai yi ba, to shi ma a mishi taimakon kawai shi kenan, a je a kai shi a yi. Ka gane? Haka wanda ya rasu ba a san ya rasu ba sai da ya kwanaki, don haka da aka zo aka ya kumbura ya yi tsir. Ko ranar na ba da misali a anguwan nan makwabcin ma an samu wani bawan Allah da ya rasu, sai bayan kwana 3 aka sani, malamin su galibi mun san su nan gidan da ruwa. Na ga gawan shi da ni ma aka yayyafa mashi ruwa, zai kai haka, kuma ya fi shi kiba, amma da ya rasu zai ka iya cewa kawai wasu mintoci ya rage mishi fus ya kashe, ya fashe a unguwa. Allah ya kaddara aka samu gawan shi a cikin yayyafa mishi ruwa aka yi, aka zo aka yi mishi sallah. To kaga wannan ba zai wanku ba, dan da zaka sa ruwa kana haka sai dai ka wanko naman shi. To irin wannan an zo kawai sai a taɓa ruwa a shafa a fuska, abin nan shi kenan, a je a kai shi a haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya saka malam da alheri. A tambaya na malam duk da dai an amsa makamancin shi. Sai ya zama gawa ne gashi, amma kuma an same shi da manya-manyan raunuka a jikin shi, wanda za ka iya iske da irin ramuka na sara ko wani abu makamancin haka. Idan shi aka zo wankan shi, a abin da kasance wannan taimakon za a yi mishi ko ya fa mishi ruwa? Sannan kuma su wane ne ainihin haƙƙin tajhizi magawa? Idan har a cikin waɗanda suke ‘yan uwan shi babu ne, za a kai ga wani su, ko a kowane lokaci yana sake ne matsalakan kowa ya iya yi? Sannan na gaba, kamar yadda Allah ya bayar malam ya addu'a Allah ya kyautata makwancin mu, wannan misalin da aka bayar ma aka ba mu a yanzu da yaron da aka wanke, to da ni da kai da kowannen mu sai kowa ya fara tunani shi ne fa in an tashi nan zai fara kasancewa a wannan halin. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana gafara.
Allah ya saka da alheri. Tambayan ka na ɗaya, saboda kama kada ne na yi magana akan duk matsalan da na tattauna ta a littafin ba zan kawo. A littafin mun magana akan wa ya kamata ya wanke mamaci. Shi sa ba ma ya karatu ba. Amma a taƙaice, wanda ya kamata a ce ya wanke mamaci shine wanda ya cika sharuɗa guda biyu. Na farko, ya zama majibinci ne na jini da shi mamacin. Na biyu kuma ya zama masanin abu. In ya zama gashi majibinci ne na jini shi amma bai sani ba, to kawar da shi za a yi, sai a je a ɗauko wani malami wanda yake ko bai da alaƙa na jini shi amma ya san ilimin, sai ya zo ya wanke shi kamar da shi ko biya shi ne su biya shi. Amma abin da ya fi dacewa shi ne zama majibincin shi na jini kuma ya san abu. Don haka idan ya zo shi za a wakala ma komai, shi zai hukunci wannan. Wannan yana da kyau, dan lokacin za ga muna da kadiri da iya yi. Za ku je ku gayyato malami ya zo yana ƙoƙarin sai ku a ai dole ubanmu ne, ai sai mun yi aiki da shi, sai ya bar muku abin ku. Wallahi ni ne zan ƙyale muku abin ku can ku karata da shi, ku je ku tsitsima shi ku gani in ya je can ya zai haɗu da Allah. Lokacin da ka ce ka ba wani amana, to kai mishi shiru. Wannan hatta wajen a makabarta na samun kuskuren nan. Za a ga an kai mutum makabarta, sai ga yan wiwi su ne a gaba gaba suna tuttura mutane, ba a ba su za su sanya, ba aikin su ba ne. Na duban ya ake sawa, ya za a sa, wani addu'a ake yi, me za a lura da shi, yana wajen malamai. Kamata lokacin da aka je makabarta, waɗanda za su kewaye shi kabarin ya zama malamai ne a wajen, inda su ga ce kaza daidai ne, kaza kuskure ne, a to kai matsa nan, kai tashi a nan. Amma galibi ba haka ba ne, ba ma ɗauke su a komai ba. Malami zai ga wani zuwa ana yana tuttura malami, yana taka shi, wai yana so sai ya je ya gani. Waje ka gani, in ka so ka shiga ku zauna tare. Wannan kuskure ne da ake yi. Na biyu, lokacin da ka zo za ka wanke mutum yana da rauni a tare da shi, in ka zo za ka yi mishi mu'amalan wanka ne da wannan raunin nashi. Misali, duk wani rauni na jiki, da zarar mutum ya rasu.
To komai nashi zai tsaya, dan jini ba zai ci gaba da gudana ba, dan shine rasuwa, jini da kuma ya daskare ke. Saboda kana zuwa daidai wajen, in hannu ba zai tafi wajen ba, idan rauni ne ko kuna, kawai ka ɗan zuba ruwa a wajen, shikenan ka wuce akan wajen, ka wuce wajen, ba sai ka bi ka cuɗa ba. Saboda hadisi manzo Allah sun ce kasra azmil mayiti ka kasrihi ma hayyan, karya kashin mamaci lokacin da ya kake wanka, sai kai abin da kashin shi ya karye ko kai wani abu da ya ji zafi, wallahi bai da bambanci da jin zafin da lokacin da yake da rai. Shi yana ji wannan, zai ji wannan, ya zai ji wannan, ba naka ba ne, ba nawa ba ne, nasan hadisi ya kai. Shi yasa duk abin da za ka yi na alaka da mamaci wajibi ne ka yi bisa tausasawa da bi a hankali. Amma yadda ka yi ka ɗago shi haka ka sake shi rif ya faɗi, duk yana jin wannan. Wannan kuma lokacin da kuka ɗauko ma mamacin ku wanda bai san wannan ba ya zo ya ta irin wannan, kun ga wannan kuma ko kuka ja, ko ba ku yi amanan da ya kamata ku yi wa mahaifinku ba, ko kuma kai mahaifin ko kai mamacin ba ka yi ma kanka kirki ba, da baka lissafanta ba a cikin wasiyarka cewa idan na rasu wanda na yadda ya wanke ni shine malam wani, wanda ya yadda ya mun sallah shine malam wani, da malam wani da malam wani da yayana su ne yadda su sa na kabari. Wannan na ɗaya daga cikin mustahabbai na wasiya da malamai suka ce, mun karanta da a cikin littafin ban da buƙatar sake kawowa. Na cikin abin da za kula da shi wajen wasici har da wannan. In kuma ba ku yi wannan wasicin ba, kana ji ka mutu sai ka mutu haka nan. Duk wanda ya zo wajen yin mu'amala da gawanka, wajen yi kace-kace da kai, wannan kuma kai ka ja dama, kai ka bar ƙofan a buɗe. Su kuma da yake ba na su ba ne ƴaƴan nan ko majibanta ba su samu nemo masani wanda yake san yadda abin yake ba. Allahu a'lam.
So,
Ina ganin kamar daga malam.
an ga akwai sai adadin mutane ne da ya kamata kamar mai wanka wanda za su yi mishi wanka. Akwai mamaci wani lokaci mu a nan sai ga mai wanka da dubun mutane da yawa sun cika ɗakin wanka.
Gaskiya ne.
To akwai ƙa'ida ne da
Da yake malam sun shigo da wuri, tun na yi wannan shimfiɗa na faɗi cewa mafi ƙaranci mutum uku shi ne, har na ce yanzu ma mu ukun zani, na ce kuma ban neman kowa ban da mu ukun saboda mu ba da sample. Mutum ɗaya shi ne zama shugaban mai wanka, kamar a nan na ce ni ne, sai na ce ga hakimi Malam Aliyu ya taya ni, ga AA shi ma ya taya ni, Aminu da Aliyu. Sai na ce hakimin shi zai rinka zubo min ruwa, shi ne kaga shi na ce a bani shi zai ɗauko. Eh, kuma zai taya ni wajen ɗaga gawa. To banda waɗannan mutum uku ma a neman wasu. Sai dai na ce ta iya kila kuma shi gawan yana da kiba ta yadda ko uku ba za ku iya juya shi ba. To a iya neman sama da uku domin wajen juyawa da murginawa da ja. Amma baya halasta wai dan kana da shi ka ce bari ka je ka zauna kana yi ana wanke shi, ko kuma kana can kana share hawaye kana zubar da majina, ko ranka ya kamata yi wannan. Ka je can ka zubar da majinan ka na yanzu shi na tashi ake yi. Saboda haka duk wani wanda bai da alaka da shi, ko kamar yadda malam ya faɗa wai yana jin dan yana tsoro, to yana tsoro ya tafi can ƙofar gida kawai. Ya bar su waɗanda ba sa tsoro suke neman lada su wanke su samu lada, shikenan su gama mu'amala da shi. Allah
Ina da ƙoƙarin da ya zama ni na ƙarshen.
a to ba matsala. Liman ya ce in bar shi na ƙarshe, kuma zan bar shi tunda shi limamin mu ne. Na malam.
Kasancewan yadda kowa mu zai gane cewa wankan mamaci ɗin nan ba ƙaramin aiki ba ne.
Haka ne.
To gashi ma har da wasu adadi na wanda dole sai an tsaya sun taya. Kuma ba kowanne ne yake zama da sauƙi ba. Wani za ka ji kayan wankan cikin sauƙi aka gama akwai mai wankan ma bai wani zufa ba. Akwai wanda in an yi da wankan, in ka ga wanda ya yi wankan ya jike shi cap da zufa. Kamar yadda gashi har ya danganta da adadin ma wankan, yanayin wahalar da mutum ya sha. Akwai wanda idan ka yi mishi wankan, wallahi kai ma baka isa da shi ba sai ka je kai wanka. Sannan ka zo ka yi joinin ɗin wanda za su sallah. Amma in ya zama yana dab da sallan ne kai wankan, to kaga za a yi sallan janazan, kai ladan ka ya tsaya a wajen kan ne, ba ka samu ladan sallan janazan ba. A taƙaice dai ina so ma da ya ɗan mana ƙarin bayani akan wankan shi kanshi wanda ya yi ma gawa wanka.
Assalamu. Tambaya ne mai ban sha'awa sosai. Nasin hadisi ya zo Manzo suna cewa man gassala mayitan falyaghtasil, duk wanda ya wanke mamaci to shi ma ya wanka. Wa man hamalahu falyatawadda, wanda ya ɗauki mamaci ko ka ɗauko shi daga gida zuwa wajen sallah, ko daga wajen sallah zuwa kabari, ko daga kabari zuwa sashi a kabari, lalace kai alola. Hadisi ne bisa turuqihi gaba ɗaya, hadisi ne hasan, hadisi ne hasan. Da can na rinka ba da fatawan hadisin da'ifi ne, amma bayan bincike da na ƙara nutsuwa ya tabbata mun cewa magana mafi ƙarfi hadisi ne hasan. Ba malamai suka ce duk wannan hadisin yana babu, yana magana ne min babu istihbab, ba wajibi ba, mustahabbi. Kuma kamar yadda liman ya faɗa, duk ƙanƙantan gawa to yana da alaƙa da sahale maka wankan da kuma wahalan wankan. Akwai wankan da za ka gan shi ko mamacin da za ka gan shi don ƙare ne tunaninka za ka ci baƙan wahala, wallahi sai ka yi wankan ka fito ka fi wahala ma a wankan jikinka fiye da wankan shi. Akwai gawan da za ka ganta asiri taka na ninka ta so 10 kiba, amma wallahi in kai wanke ta da safe ba ka ƙara muruwa kila sai gobe. Wannan duk in ka bina a nasa zan kaya maka gawawwaki da ne mu'amala da su a wannan, kuma duk ya tabbata haka. Na baya bayan nan akwai gawan da na wanke ta da safe, to ina ganin ni har su bayin gobe ban yi ta cikin komai, ban yi bacci rana ba, amma ranar na rasa yadda aka yi ma na bacci a wahalce. To na ɗaya daga cikin abin da ke sauƙaƙa maka wannan ɗin shine na farko silahin shi mamacin. Kakan iya gane gawa ta yi husnul khatima wajen wanke ta, Allah na cire maka duk wani nau'i na wahala. Na cikin albishir ɗin da in ka gani a matsayin ka na mai gawa, ka yi ma iyalan mamacin albishir, na wanke shi kamar ban san na wanke ba. Malamai suka ce wannan na ɗaya daga cikin alamar mutum ya yi kyakkyawan cikawa. Amma mutuwa a bid'anci, mutuwa a shi'anci, ka je ka binciki waɗanda suke wanke su. Akwai abokina da ya wanke wani ɗan bid'a a garin ka ce ka kosha uban wani, ya ce wallahi shi bai sani ko an ce haka. Ai dana ai shine mai ka, ai shine ake shi ka wanke. Ya ce ai na gane dalilin da ya sa na sha kashi. To ya sha kashin na ma'ana din. Amma na ɗaya daga cikin abin da Allah ke san halin mutum na tawa ka ga wance ka ga ya samu abin nan shine kyakkyawan aiki, kyakkyawan cikawa. Allah ya azurta mu da wannan. Ɗaya daga cikin wanda su suka wanke a Sheikh Ali Jabir, Allah ya mishi rahama, babban limamin masallacin haramin Makka, ministan Makka haramai kafin su dai su ya hau, Ali Jabir, kuna jin kira'a shi. Ina jin firan da aka yi da ɗaya daga cikin wanda ya wanke shi, ya ce mutum ne mai kiba, kuma dama haka ne, duk wanda ya san Jabir ya san shi mai kiba ne. Ya ce amma yana mamakin yadda su uku suka iya wanke shi, kuma ɗaukan shi haka za su yi sai ya ji kamar ba shi suka ɗauka. Saboda mene? An sahale masa abu. Akwai wanda cikin karamansu a wajen Allah to yakan turo mala'iku su taya ku wajen wanka. Ga Sa'ad ibn Mu'adh wanda lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah ta girgiza. Ihtazza al'arshu li mauti Sa'ad. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah manya manya a garin Madina kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya karɓa addinin musulunci ya bi ta. Sahabbai suka ce mun ɗauki gawan shi muna tafiya amma ba mu ji wani nauyi ba. Allah sun ce ta yaya za ku ji nauyi? Mala'iku 70 ne suke ɗauke da gawan shi. Ko dai an ba ku hoto ne kawai. To duk wani mu'amala da za ka yi da gawa ba wani abu da za ka ji na wahala. Don haka ƙarar kalla nassin hadisin yana nuna yin wannan wankan ga wanda ya wanke mamaci, yin wannan alolan ga wanda ya wanke mamaci yana nufin mustahabbanci ba ne, ba wajibi ba ne. Kuma yana da kyau kai kanka in kai wankan ba za ka taɓa samun natsuwa ba. Ka je wani wajen na hadisi sai ka je ka yi.
Wankan sai ka ji ka lafiya lau yanzu ko ke kuma daidai nake. To tambayan shine wani wanka za ka yi? Malamai suka ce wankan tsarki za ka yi, ba na soso da sabulu ba. Sai ka yi wankan tsarki da niyyar koyi da wancan hadisin, shi kenan sai ka ji ka daidai. Haka wanda ya ɗauki mamaci, to an so shi ma musahabi ne ya sake alola. In bai sake ba, alolan shi na nan, ba matsala. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Zan ɗauki majalisin gaba ɗaya kamar yadda Malam Abdullahi ya buɗe, zan bar shi ya kulla abin shi. Wa.